Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Kuma ki gode wa Allah ma da yasa aka kama shi dumu-dumu bai halaka.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Tashar Al-Rahuz na miƙo saƙon godiyarta ga masu kallon fina-finanta, waƙoƙi, series, drama da dai sauransu.
Ai Allah ne ya rufa mana asiri da kika ba mu shawarar cewa mu tafi da Samira. In ba da haka ba da yanzu Alhaji ya kashe ni.
Sannan tana sanar da ku cewa za ta ci gaba da sakar muku shirin nan nata mai dogon zango, shirin nan nata na Aikatau da Ruwan Bagaja zai ci gaba da zuwa muku ta manhajarta da ke Play Store.
Ina kyautata zaton ma shi ya sace Lantana. Sace Lantana? Shi ya kashe ta dai. Ya za ki ce shi ya kashe Lantana?
Ku dai ku sauke manhajarta domin ci gaba da kallon shirin da ma wasu sababbin shirye-shiryenmu.
Wallahi da na sani da ban yi ba, wannan abu ya zame min jaraba a rayuwa. Kai, Allah Allah Allah.
Mun gode.
Rufe kanki a ɗakin nan ba zai hana ni aikata abin da kike tunanin zan aikata miki ba in har akwai abin a ranki. Kuma ni na so sanar da ke cewa ba zan mutu yanzu ba.
Ai ko wallahi ni na san za ka mutu tun da rayuwarka ba a hannunka take ba. Allah kaɗai ya san irin azaban da zai maka. Ka cuce mu, ka cuce rayuwarmu. Ya Allah, ya Allah, ka dube ni da idan rahama, ni bai warkace. Allah, na san ka sha kare ni daga shirin mutum da aljan. Allah, kana ganin wannan bawan naka azzalumi yana neman ya tozartar da ni. Allah, kakka ba shi iko da sa'a a kaina. Ya Ubangiji Allah, idan wannan bawan naka shine ajalina, kamar yadda ya kashe min mijina da ƙanwansa da barista da Malam Musa. Allah, ka makantar da idanuwan wannan bawan a kaina. Allah, ka ba shi iko a kaina.
Ni ban zo don ga tsiraicin ki ba. Ki san wannan. Saboda Ubangiji na kuma Ubangijinki ba zai bar nan aikata haka ba. Idan akwai abin da a duk duniyar nan nake ƙaunarsa, bai wuce ke ba. Kuma ina so sanar da ke, ban kashe miki miji domin kwaɗayin abin hannunsa ba, ballanta na ƙanwarsa. Da Malam Musa da barista, na aikata hakan ne, na kashe su ne saboda kada su jawo abin da zai sanadiyar rabuwata da ke. A rayuwata na mallaki duk wani abin duniya da duk wani mutum wanda yake tunanin ya kai ya mallaka. Na mallake su, ina da su, ina da rufin asiri. Amma duk na yi rashin su saboda ke Maimuna, saboda dalilin ki. Tabbas ban haukace ba, ban haukace ba Maimuna.
Maimuna?
Papa, akwai abin da nake so gaya ma. A gaskiya idan fa ba za a dinga min abin da nake so ba, to kuma ba lallai ne ku samu yadda kuke so daga wajena ba. Misali, ba lallai ne dinga yi muku abin da kuke so ban dinga yi muku biyayya. Ni fa gaskiya Dad, Wallahi wani lokacin fa ina ɗan tunani dai dodi is wrong, amma sai in ga ni da ma ba kai ka haife ni ba. Ha a wuce a wani gidan na fito. I'm not proud to be your son, sir.
Wai tsaya, idan mafarki kake wai kai ɗan nan gidan ne, to ka farka. Ai ba abin da ya ake da kaska.
I know.
Mutane sun yi shaida cewa ni a matsayina ba zan haifi irin wannan abin a matsayin ɗa ba.
Oh no, Daddy. I want an accident ne. It can happen to anybody at any time. I did not intend to kill my mother, but I can, accident do happens. I can kill my wife, my house help, any woman on the street, prostitute. I can kill anybody. It's accidental, so don't blame me for that. And Daddy, bar gaya ma na ba da. As long as a matsayinka na ɗan siyasa wanda baka kyautata wa mutane, to da irinmu Allah yake jarabtar ku, a ji tsoron ku a waje, gidanku kuma ya gagare ku. Ni na san cewa inda kai kana da adalci, Allah ba zai baka da irina ba. I'm your son. Kowa ya sani, duk wanda ya gani ya ganka ya san cewa kai ka haife ni. Daddy, another thing shine na ba da wa'adi na kwana 2. Idan ba bani kuɗin da nake so ba, zan ƙona gidan nan. I'm going to burn it to ashes. Ina da matsala kuma I'm a destroyer. Na fi tila bala'i. So that have a good day.
Ina son in sanar da kai matasa na yi dilin da su irinka irinka wanda suka fi ka taurin kai. Akwai wanda su wa tsabage taurin kai daidai yake da dutse, amma sai da ya zama auduga a wajena.
Daddy, wayannan 'yan jagaliyar ku ne. Talks, your political talks. You can actually deal with them. But me, I'm your son. Ɗanka ne, jininka ne, ba yadda za ka yi. Have a wonderful day, Daddy. Make sure my money is ready before I... Okay. Have a good day. The money.
Bad boys, what you want, what you want, what you gonna do when Sheriff John Brown come for you? Tell me.
Gaskiya kana burge ni sosai.
Wannan sigarin anya duty free ce kuwa? Ba duty free ba ce, ba na son haka ba. Ke in za ki ban kyautar sigari ka ki ƙara kawo irin wannan. Wasa nake haka yi. Eh, ni ma gaskiya you have made my day, ai. Mariam Pepe.
Don haka ne nake ta ganin burin na gana mallake ka ni kaɗai.
La! Mu yi soyayya ni da ke. Ki samu abin da kika samu. Ki yaƙi abin da kika yaƙi, amma ki mallake ni ba zai yi ba. Haba, you are so selfish, you are too selfish. Ki bari wata mata zo ta yaga, wata mata yaga, wata mata figa, amma ki ce ki kaɗai. Ba zai yi ba fa.
Amma me yasa tunda kana so na ba za ka janye dukkanin wani mu'amala ka da ya mace ba?
Okay. Kin ga akwai abin da nake son gaya miki. Wannan furucin na daina neman mata shi ya sa ni na kashe mahaifiyata. Ki daina gaya min, ba na so, ba a yi min irin wannan. Ki tsaya a matsayinki. Kin san ni a tsari na shine don da ya nemi ya tsaya da ni daga neman mata sai na tsaye mai da rayuwarsa. Neman mata kamar numfashi na yake. So in ka ce daina kamar kana ƙoƙari ne ka cire min. Kin dai gane?
To ai ni ba mahaifiyarka ba ce, ni ruhinka ce.
For how many times did I warn you to stop bringing prostitutes in my house?
Ka sha faɗa mu. Kawai ba zan iya daina.
A gaskiya kar ka sake furta min irin wannan furucin. Domin duk wanda ya kira 'yar wata karuwa shi ma sai ya haifi karuwa.
Ke? Are you not? Have you gone crazy? This is my father here to tana cikin mota ki jani.
Cikin ce ta. Ina ka je ka ɗauko ginin burkila ka kamo gida za ka gama magana.
A can layi. Nan ba wajen masu da abin nan. Nan take.
Dan kuka shi yake ja uwan shi ciwo. Daga yau Kuma gani karuwa da gidana. Ka ji na gaya maka.
Da matsala ku kenan ku manya. Kar babba ya zagi yaro saboda kar yaron ya zagi babba. You don't have to insult her. Ka gani da ta zo tana zuwa maka.
Zagi na za ka yi?
A na ya bayyana.
Zagi na za ka yi?
A no.
Wa ja min zagin? Kai ne. Baka daraja ni ba.
Ba ji zan mata magana.
Kai ka ja min zagin baka daraja ni ba.
Ke ashe baki da mutunci. How dare you talk back at my dad? Don't you know who my dad is? Baba na senator ne, in ban da albarkaci ni kin isa kika senator in real life. Who is your yar waki? Wai babanki?
Ai ka san babana ku yafi babanka kuɗi.
Ba shi da ko sisi na shi babanki ba me yake yana bakin titi kullum yana shan iska, ba shi da ko sisi. Dala mu je. Ɗan talaka. Go mu je, bari ga miki. I'm going to punish you. Ki san me na miki? A junction zan aje ki shiga keke napep, ba zan kai ki wannan cikin lungu ba.
Mu je ko ma ina ne.
Rastafarian. Wata magwan.
Alma, wata magwan MSI.
Ke yar gidan uban waye da zan aika a kira ki cewa ki so ba? Ina so sani me kike takama da shi?
Uba mai mutuncin da ya haife ni ya kuma bani kyakkyawan tarbiyya shine ya hana ni in zo. Ai bari ka jin gaya maka, ni wallahi ba burge ni kake yi ba. Sannan kuɗi yasa kake wannan haukar, ai ko baka haɗu ba. Tunda har zaka iya tara mace bahaushiya kuma kabila irin taka, wallahi baka burge ni ba. Sannan abin da mahaifin naka kenan ya koyar da kai ya ce in ka zo jami'a kai haka, to Allah ya shirya ka.
Mind your language and shut up. I will make life miserable for you in this school. Sai na sa kin daina yawo. Za mu ga yadda za ki ƙetare. Wannan ta sani kuwa? Wata gwan.
Wata magwan MSI ma.
Wallahi sanda na gaya miki wannan ba irin mutanen da za ki dinga musu irin wannan cin mutunci a wannan makarantar ba. Kin san ba ya macen da ta isa ta yi musu wannan irin cin mutunci din. Dan Allah dan Annabi ina son ki tsira da mutuncin ki ko nan gaba dan ƴaƴan da zaki haifa.
Dan Allah dan Annabi ke min shiru mai, wannan wace irin magana yake yi haka? Haka nan kawai sai na ƙyale wani katon banza ya ci min mutunci? Haka ake rayuwa? Ai duk mata gari an santa cewa ta tsaya ta kare mutuncin kanta. Ha'a, wannan wace irin magana ce? To wallahi bari ki ji in gaya miki. Ni ba zan yadda wani ƙato haka nan kawai ban san shi ba maki rasulu ya zo ya ce wai zai ci mutunci na amma shiru dan me? Ai wallahi yanda na gummace yanda na zo duniya a haka na koma a haka. Ni ba na sa ki ƙara min. Ina so ka aikata duk abin da ka ga dama a kaina don burinka ya cika. Ni ba zan hana ka ba. Amma ka sani cewa idan har ka aikata, wallahi sai ka yi nadaman yin shi. Na ɗaukar ma iyayena alƙawarin cewa babu abin da zai faru da ni idan na shigo makarantar nan. Zan kare mutuncin kaina iya daidan gwargwado. Amma kana neman ka sa na karya musu alƙawari. To shikenan, kai duk abin da kake so. Amma ka sani wanda ya halicce mu da ni da kai yana kallon ka. Kuma insha Allahu sai ka ga abin da zai maka.
Uba mai mutuncin da ya haife ni ya kuma bani kyakkyawan tarbiyya shine ya hana ni in zo. Ai bari ka jin gaya maka, ni wallahi ba burge ni kake yi ba. Sannan kuɗi yasa kake wannan haukan, ai ko baka haɗu ba. Tunda har zaka iya tara mace bahaushiya kuma kabila irin taka, wallahi baka burge ni ba. Sannan abin da mahaifin naka kenan ya koyar da kai ya ce in ka zo jami'a kai haka, to Allah ya shirya ka.
Mind your language and shut up. I will make life miserable for you in this school. Sai na sa kin daina yawo. Za mu ga yadda za ki ƙetare. Wannan ta sani kuwa? Wata gwan.
Wata magwan MSI ma.
Wallahi sanda na gaya miki wannan ba irin mutanen da za ki dinga musu irin wannan cin mutunci a wannan makarantar ba. Kin san ba ya macen da ta isa ta yi musu wannan irin cin mutunci din. Dan Allah dan Annabi ina son ki tsira da mutuncin ki ko nan gaba dan ƴaƴan da zaki haifa.
Dan Allah dan Annabi ke min shiru mai, wannan wace irin magana yake yi haka? Haka nan kawai sai na ƙyale wani katon banza ya ci min mutunci? Haka ake rayuwa?
Ai duk mace gari an santa cewa ta tsaya ta kare mutuncin kanta. Ha'a, wannan wace irin magana ce? To wallahi bari ki ji in gaya miki. Ni ba zan yadda wani ƙato haka nan kawai ban san shi ba maki rasulu ya zo ya ce wai zai ci mutunci na amma shiru dan me? Ai wallahi yanda na gummace yanda na zo duniya a haka na koma a haka. Ni ba na sa ki ƙara min. Ina so ka aikata duk abin da ka ga dama a kaina don burinka ya cika. Ni ba zan hana ka ba. Amma ka sani cewa idan har ka aikata, wallahi sai ka yi nadaman yin shi. Na ɗaukar ma iyayena alƙawarin cewa babu abin da zai faru da ni idan na shigo makarantar nan. Zan kare mutuncin kaina iya daidan gwargwado. Amma kana neman ka sa na karya musu alƙawari. To shikenan, kai duk abin da kake so. Amma ka sani wanda ya halicce mu da ni da kai yana kallon ka. Kuma insha Allahu sai ka ga abin da zai maka.
Aka ce kina kira na?
Eh, ina neman ka. Na kira ka ne don na baka haƙurin abin da ne maka. Maganganun da na gaya maka ne sai da na koma na zauna na gani karan kaina ba su yi min daɗi ba, bare kuma kai da na gaya mawa. Nake roƙonka don Allah don Annabi ka yi haƙuri ka yafe mu, kuma Allah ya da ba zan sake maka irin wa'annan maganganun ba.
Ba wani abu. Kin san ni na da wani irin ɗabi'a ne. Wani lokaci kawai zan ji gaba ɗaya ma ni haushin mutane nake ji.
To bayan wannan ina so ne maka karambani cikin lamuranka. Ina roƙonka arziki don Allah don Annabi da ka ji tsoron Allahnka. Ka san cewa fa duk abin da kake aikatawa yana ganin ka. Ka bar ganin cewa kai baka ganin shi, to shi yana ganin ka. Sannan ka san cewa zaka koma gare shi, duk abin da ka aikata mai kyau shi zaka tarar. In mara kyau ka aikata shi zaka tarar. Ka tuna kwanciyar kabari fa, wa ya san ranar tashin alkiyama? Babu. Kowannen ba zai dame ka ba. Yau ka faɗi ka mutu kana cikin irin wannan yanayi. Me za ka tarar? Abin da ka yi fa shi za ka je ka iske cikin kabarinka. Ba ka jin tsoron wannan? Kai ba ka jin tsoron azaban Allah? Dan Allah dan Annabi, ina roƙonka ba dan ni ba, dan Allah da ya halicce mu. Eh, a rayuwarka ka kyautata mu'amalanka da mutane, ka bi iyayenka so da ƙafa. Dan Allah dan Annabi. Amma idan abin da na gaya maka sun ɓata maka rai, ka yi haƙuri.
Bai ɓata min rai ba.
To, na gode na tafi.
Hakika ina tunanin akwai abubuwa da na yi ta rasawa a rayuwana, a zamantakewa na. Wannan abu ba komai ba ne illa wanda zai zaunar da ni ya yi min nasiha. Ba ni da kowa. Babana ba shi da lokacina. Ba wanda yake zama tare da ni. Na gode, insha Allah zan canza.
Allah ya rufa mana asiri. Na gode.
Hali da kama sukan zama dai abin haka ne. Sirrin cikin zuciya na.
Kina bani dariya wallahi.
Wai lecturer ɗin yau ma me ya koyar da mu?
Ni wallahi ban jin daɗi, ni wallahi ban sani ba Jummai.
Maimuna, na zo ne miki gargaɗi in kuma miki kashedi akan ki fita a harkar Zanjos. Idan ba haka ba, wallahi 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 sai na aikata miki abin da sai kin yi ɗakin sani a rayuwarki.
Ai idan ba a gaya miki cewa ba soyayya muke da shi ba, ke ma ya kamata a ce ki fahimci hakan. Duk wanda ya sanni a makarantar nan ya san cewa ni ba soyayya nake yi da shi ba. Me nawa a ciki? Kuma bayan wannan mutumin nan ni baya cikin ma tsarin mazan da nake so. Kin ga ni wallahi tallahi mai goyon baya ce 100% kan soyayyar ku da shi. Ki yi haƙuri, ni wallahi ba saurayi na ba ne.